Za a yi wannan. Ga malam.
Allah ya saka alheri, masha Allah.
Daɗi zai kashe. Ga mu ga malam. A'a, ina da ni za a yi wannan. Ga malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحج أشهر معلومات، ومن فرض فيهن الحج فلا رفس ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله. وتزودوا إن خير الزاد التقوى فاتقون يا أولي الألباب. Wa shi dai mutum baya rabuwa da abin da ya saba, amma abin mamaki, kasa mai sarki ka je kam ka kama kanka, ka je ibada, ka je kasa mai sarki, kai malami mai koyi da addinin Allah, kai mai koyi da sunnan manzon Allah, kana tutuwa a baki, ya kuluna bi afwahi ma laysa fi qulubihim, fir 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 fir, sunna kitabu wa sunna kaza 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 kaza. Amma ka je yanzu matan nan da ka gamu da su ɗin nan baka san su ba, wala Allah ma matan mutane ne ko ba matan mutane ba, ba muharraman ka ba ne, ka je kana hada jiki da su, kana hoto. To me zaka ga, me kake koyarwa da Allah cikin wannan abu? Me kake koyarwa? Allah, me kake koyarwa? Malam Abdullahi Gadon Kaya, ka ji tsoron mu Allah. Ga ka a karya kai ne number one. Maganganun mata kai ne number one. Ya kai ga har ga yanzu me Allah ya ce, faman farda fihin nan hajja fala rafasa. Rafas abin da zai kusanci duk wani mu'amala da mace wanda zai kai ka da zina da zantuttukan banza da abin da ya kamanci haka shine fa rafas. Wala fusuka, babu fasikanci. Yanzu akwai fasikancin da ya kai ka je kana hada jiki da mace. Wala jidala, jayayya ma babu, jayayya ma babu. Fil hajji, a cikin hajji. Kai da ka je aikin hajji, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ka je ka yi niyan aikin hajji ba za ka yi aure ba. Yalle ka ce yanzu wannan ka gansu ne zawarawa, satin da kai na mamajo ne, duk inda ka ga mace hankalinka tashi yake. To a aikin hajji ba za ka yi aure ba, ba aure, ba za ka ɗaura wa wani ba. Ishe ku ba, kai da ka je kasa mai sarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an Abi Hurairah radiyallahu annabi sallallahu alaihi wasallam qala man hajja lillahi falam yarfus wa lam yafsuq raja'a ka yawmi waladathu ummuhu. Wanda ya je aikin hajji bai yi zantuttukan banza ba, bai kusanci alfahasha ba, bai yi fasikanci ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai dawo kamar yadda jatumarsa ta haife shi. Ma'ana za a gafarta masa zunubansa gaba ɗaya, zai zamanto kamar ranar da jatumarsa ta haife shi, zai zamanto fresh. Amma dai sharadin ka ji tukuna. Ka ji sharadin man hajja lillahi, wanda ya aikin hajjin saboda Allah, ba dan celebrity ba kamar yadda wani ya rubuta yanzu. Yanzu muna ta ƙoƙarin cewa al'umma jahilai da sun je suna ta ɗaukan hoto suna tura wa duniya ma ana cewa me amfaninsa, balle kai kana malami. Kuma hoton ma baka ɗauka da kowa ba sai da mataye. Mataye nan kawai ka gamu da su ne, baka san akwai mata, baka san su ba, ba su san ka ba.
A ga malam, ga malam. Suna zuwa ce, a kai malama, ku yi haƙuri, wannan aikin hajji muka zo fa. Ko ba aikin hajji ba, ni ba muharraman ku ba ne. Wannan nasihan ba za ka yi musu ba. Zindin zindin kawai shi na ai masha Allah, me masha Allah a gurin? Kai fasikanci. Me na masha Allah? Abin kirki kai? Kawai da ka zarar ka ga mata shikenan sai ka zo har kana hada jiki da su. Ku ga bidiyon sosai gashi nan. Kalli bidiyon sosai. Duba wannan mai brown din abu nan suna hada jiki. Sun hada jiki gashi nan wancan mata.
Ina gani za a yi wannan.
Duba. Dala dan girman Allah, ita uwarka ce, ita matarka ce, ita ƴarka ce. Yanzu wani inda aka ce wani jahili ne yayi sai a yi ma abin ba abin mamaki ba ne. Amma kai da sunan malanta. Saboda haka, sha sa manzo Allah yake cewa alhajjul mabrur, kubutacciya. Shi ya sa dewa za su je su yi aikin hajji wallahi ba su da ladan komai, sai dai zunuban da suka tara suka. Shi ya sa manzo Allah ya ce alhajjul mabrur, hajji kubutacciya, falaysa lahu jazaa'u illa aljanna. To shine masifar fa, mutum ya je ya aiki hajji kubutacciya din wanda an ci fa wala jidala, ko musu babu, ko jayayya babu. Kana jayayya aikin hajjin ya lalace, kana fasikanci aikin hajjin ya lalace, ka kusanci alfahasha aikin ya lalace. Ko matarka ce baka da alaka da ita, ba za ka yi aure ba, ba za ka aurar ba, wawwalitanka ba za ka yi ba. To me gamin ka da mace yanzu a gurin? Shi kuma Allah da ya tashi ba bai ce kar a yi zina ba. Allah ya ce wala taqraban zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kada ku kusanci zina, Allah ya ce. Ba ka yanzu wani akwai kusantar zina da ya wuce wannan. Mata kawai from nowhere, from nowhere, ka a kawai kun haɗu. A ga malam, ga malam, suna kallon ka wata tila ne har ku zo kuna hada jiki kuna ɗaukan hoto. Saboda haka shi ya sa manzo Allah ya cewa walaysa lil hajjatil mabrurati sawabun illa al jannatu, rawahu Nisa'i wa Tirmizi wa sahahahu. Babu sakamako ga hajji kubutacciya, hajji kubutacciya manzo Allah ya ce. Ya wannan hajjin zai zama kubutacciya? Kaje kana hada jiki da wala Allah ma matan mutane, ko ba matan mutane ba, muharraman ka ce, ba ka da gami da su. Kai kenan kawai kullum kariya, kazafi, a tise ka, ka ce ka janye. A kai kenan kullum. Wata mata ina kwanciya a hotel ta buga to yanzu wanda zai je Saudiya ya haɗa jiki da matan mutane da iyalan mutane da yaran mutane, to wannan in ya samu dama a Nigeria me ba zai aikata ba? Shi ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk lahira a filin kiyama ba Allah wanda ya sana, wanda ya fi sana a duk taron kiyama kamar muhidun fil hajji, wanda zai tashi takanas ta Kano ya tafi aikin hajji don fasikanci. Duk taron lahira ba wanda Allah ya fi sanarsa, ba wanda Allah ya fi kinsa kamar wanda zai tashi takanas ta Kano zai je don ya saba wa Allah. Yanzu ka tashi ka je, kai da ka je zubar da zunubanka, ka je kuma kana kwasan zunubai, kuma abin haushin da sunan malanta. Yanzu kwanan nan ina gani wasu mutane mazaunan Saudiya suna zaluntan alhazai wajen sa haƙorin gwal da sauransu da zamba cika aminci, a karɓi dalolinsu ɗari ɗari a ba su dala. To me bambancinsa da wanda abin da gadon kayayyaki? Dukkan bala'i ne, dukkan masifa ne. Ka je aikin hajji ya kamata ka kama kanka, ka nusu, ka tuna da wannan kalman manzon Allah guda ɗaya ita kaɗai cewa hajjul mabrur walaysa li hajjatil mabrur Sawabun illa aljanna. Ashe ba kowa ba ne zai samu lada. Kubutacciya aka ce. To kai ka je kana ɗaukan hoto da matan mutane, kana dandan da kato da kai. Kuma abin takaicin nan yanzu wannan in matar wani ce, dala zai ji me za ka ce wa Allah? Ko ba matar ka dubi dai wannan mata.
Allah ya saka da alheri, masha Allah.
Ga mu ga malam. A'a, ina da ni za a yi wannan. Ga mu ga malam.
Allah ya saka da alheri, masha Allah.
Daɗi zai kashe. Ga mu ga malam. A'a, ina da ni za a yi wannan. Ga mu ga malam.
Da Allah ku ji.
Allah ya saka da alheri, masha Allah.
Daɗi zai kashe. Ga mu ga malam. A'a, ina da ni za a yi wannan. Ga mu ga malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna. Ga mu ga malam. A wannan da ni za a yi. Wani fajirci ne ya wuce wannan. Masha, shi kuma yana jin daɗi yana masha Allah, masha Allah. An jingina masa jiki yana jin daɗi, yana talazzuzi da matayen da ba muharramansa ba. In kun duba dai mai kyau wannan matar mai brown kayan, wallahi azimu sun haɗa jiki.
Allah ya saka da alheri, masha Allah.
Gashi ku duba, ku duba, ku duba, yana masha Allah.
Ga mu ga malam.
Wani Allah ya saka ka yi fajirci.
Allah ya saka da alheri, masha Allah.
Daɗi zai kashe. Ga mu ga malam. A'a, ina da ni za a yi wannan. Ga mu ga malam.
Allah ya saka da alheri, masha Allah.
Daɗi zai kashe. Ga mu ga malam. A'a, ina da ni za a yi wannan. Ga mu ga malam.
To yanzu Allah ka ji. Allah ya saka, masha Allah. Shi dai ɗan izala abu guda biyu dai, dukiya da mace da ɗan izala ba su haɗu ba. Subhanallah. Uwa musulmi mahajjata maza da mata, abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, man farada fihin al-hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Ji abin da ya ce, Allah ya ce, wa ma taf'alu min khairin ya'lamu Allah. Duk abin da kuka aikata na alkhairi Allah ya san da shi. Sai Allah ya ce fatazawwadu, nemi guzuri. Amma guzurin ka ji abin da Allah ya sake nanata. In za ku tafi aikin haji ku nemi guzuri, amma fa inna khairaz zadi at-taqwa. Mafi alkhairin guzuri da za ku riƙe a aikin haji shine tsoron Allah. Fatazawwadu, ku nemi guzuri, saboda me? Kar ku je kuna bara a can, kar ku je kuna roko, kar ku je ku zama kallon alan nasi. A saboda haka fatazawwadu, amma fa inna khairaz zadi at-taqwa. Mafi alkhairin guzuri da za ku riƙe saboda aikin hajji shine tsoron Allah. Fattakuni, ku ji tsorona, in ji Allah, ya ulul albab, ku masu kaifin hankali, ku ji tsorona. Musamman ka tashi ka je ɗakin Allah, ka je sata, ka je zina, ka je fasikanci, ka je celebrity, ka je kana salbi. Kai da ka je ibada, ka je sauke faralinka, ka je kana hada, kai ke mace kin je kina hada jiki da wani kato, kai namiji ka je kana hada jiki da mace, kun je aikin hajji. Ya Allah, subhanallah, subhanallah. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Allahumma salli ala Muhammad sallim. Subhana rabbika rabbil izzati. Salam.
Mamman wanda yake da awon wai da shi musulmi ne, ya fita daga musulunci ya radda ya koma kiristanci saboda abin duniya, saboda naira. Wanda ni ban yadda ma shi musulmi ba ne, ban ma guje ne daman tun asalin shi. Kawai ya ɗauki suna mai girma ne ya ɗaura ma kansa, Saboda ya yi wulaƙanci. Kuma alhamdulillahi Allah ya ce fanzur kaifa kana aqibatul mukazzibina ko fanzur kaifa kana aqibatul mujrimina. Ku sa idanu za ku ga yadda ƙarshen mujrimai mushrikai yake ƙarewa. Zan bar ku da abin da shi Mamman Mamman yake faɗa, daga nan in zo mai nasiha. Za mu bashi, ya ba mu abin da ke cikin gidansu, yanzu za mu bashi abin da ke cikin gidanmu. Ku saurara ku ji abin da yake faɗa.
Allah musulunci ya yi kaɗan. Ya yi kaɗan ya ɗauki raina wallahi. Ya yi kaɗan wallahi. Ni Muhammad Muhammad na ce Allah musulunci ya yi kaɗan. Ya yi kaɗan ya ɗauki raina. Allah musulunci bai sai ɗauki raina ba. In ka ga na mutu, Yesu Almasihu shi ya ɗauki raina. Shi yake da ikon ɗaukar rai. Shi yake da wannan damar. Amma Allah musulunci, Allah Annabi Muhammadu bai isa ya ɗauki raina ba wallahi. Wallahi bai isa ba. Wallahi bai, in kuma ya isa kar in ƙara wannan bidiyo in bai ɗauki raina ba. In ya isa shi Allah ne, kar ya bari wannan bidiyon ya isa gare ya kashe ni yanzu kafin.
Allah musulunci yayi kaɗan. Yayi kaɗan ya ɗauki raina wallahi.
Wannan shine gaskiyar magana. Ba wasa muke ba.
Yayi kaɗan wallahi.
Ba wasa muke ba. Kuna cewa an gwada shi ko zan je gurin jana'iza na azaman, in ya isa kar ya kai ni, kar ya bar ni in isa lafiya.
Ni Muhammad Muhammad na ce Allah musulunci yayi kaɗan. Yayi kaɗan ya ɗauki raina. Allah musulunci bai isa ya ɗauki raina ba.
Kuma in naje zan muku bidiyon cewa na isa.
In ka ga na mutu, Yesu Almasihu shi ya ɗauki raina.
Kuma na isa lafiya.
Shi yake da ikon ɗaukar rai.
In wannan Allah da kuke magana gaskiya ne, ya kashe ni kafin.
Shi yake da wannan damar. Amma Allah musulunci, Allahn Annabi Muhammadu bai isa ya ɗauki raina ba wallahi.
Na tabbatar mayu da ƴan kwaltizin sun fi Allah musulunci. Na tabbatar da wannan.
Wallahi bai isa ba.
In kuma ya isa shi Allah ne, to ya kashe ni kafin in isa gurin jana'izar.
Wallahi bai, in kuma ya isa kar in ƙara wannan bidiyo in bai ɗauki raina ba. In ya isa shi Allah ne, kar ya bari wannan bidiyon ya isa gare ku, ya kashe ni yanzu
Shara kun ba za mu daina ba.
To alhamdulillahi abin da ke cikin addinin ka kenan.
kafin in Wannan shine gaskiyar magana. Ba wasa muke ba.
Mamman Mamman za mu baka abin da ke cikin addininmu.
Ba wasa muke ba. Kuna cewa an gwada shi ko? To zan je gurin jana'iza na azaman, in ya isa kar ya kai ni, kar ya bar ni in isa lahiya.
Yadda ka ce Isa Almasihu shine wanda zai ɗauki ranka, to shi kanshi Isa Almasihun Allahn da kake ma izgili ya gaya mana cewa Allah shi zai ɗauki raina.
Kuma in naje zan muku bidiyon cewa na isa, kuma na isa lafiya. In wannan Allahn da kuke magana gaskiya ne, ya kashe ni kafin in je.
Allah ya gaya mai inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka minal ladzina kafaru wa ja'ilul ladzina tabauka fawqa allazina kafaru ila yawmil qiyamah.
Na tabbatar mayu da ƴan kwaltizin sun fi Allah musulunci iko. Na tabbatar da wannan. In kuma ya isa shi Allah ne, to ya kashe ni kafin in isa wurin jana'izan nan.
Allah ya ce inni mutawaffika, ni zan ɗauki ranka. Isan da kake cewa shine Allahnka, shi ma Allah ne zai ɗauki ransa.
Ishara kun ba za mu daina ba.
Kamar yadda shi Isan da kake magana a kansa shi bawa ne na Allah, shi ba Allah ba ne. Yana cewa inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wa salamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu. Kaga shi ma ya tabbatar da cewa zai mutu. Yace wa yawma ub'athu hayya, da haka ranar za a tayar da ni ina raye. Wannan maganganu da kake faɗa Mamman Mamman, wai in zaka je wurin ta'aziyyar azzaman idan Allah musulunci gaskiya ne ya ɗauki ranka kamun ka je. Wannan maganganu mushrikan farko da kafiran farko sun riga ka faɗan wannan magana. Kuma in Allah ya maka istidraji, Allah ya maka talala, Allah ya barka, wai ka tafi ka je ka dawo, ba yana nuna cewa Allah ya gaza ba ne. Wanda suka fi kama sun yi irin waɗannan maganganu kuma Allah ya ɗaga musu ƙafa. Akwai waɗanda al'umman da suka ce mu in kana haza mai mutuwa sai lokacin shi yayi. Inna ajalal lahi idza jaa la yu'akkaru law kuntum ta'lamuna. Lalle ajali in ya zo ba a jinkirtawa, ko kun sani ko ba ku sani ba. Ko shi azzaman duk wanda zai buɗe baki ya ce taɓa Allah ne ko taɓa wani addini ne yasa ya mutu, to wannan ya jahilci cikin ƙudurar Allah. Iyakan abin da Allah ya rubuta mai kenan, ko yana taɓa addinin Allah ko baya taɓa addinin Allah, in lokacin mutuwa azzaman da yayi wallahi zai mutu. Domin kullu nafsin za'iqatul mauti, every soul will be taste of death. Kowanne rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Kuma mu musulmi ba mun ci muna murna da mutuwan azzaman ba ne, domin shi mutuwa ba a murna da shi. Allahumma illa Allah ya ji kanshi ne ba za mu ce ba, addu'a ne ba za mu ce ba za mu mai ba. Dalili kuwa saboda bai mutu a addinin gaskiya ba, bai mutu a addinin musulunci ba. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falam yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Duk wanda yayi wani addini wanda ba musulunci ba, ba a amsa. Kuma ran alƙiyama zai tashi cikin wanda suka yi asara. Saboda haka ba muna farin ciki da mutuwan azzaman ba ne, amma ba za mu yi addu'a ko mu ce Allah ya sa ya dace ko Allah ya bashi gidan aljanna ba, domin muna da tabbaci ba kan addinin gaskiya ya rasu ba. Abin da muke so ka fuskanta ya kai Mamman Mamman, ka sani wallahi an yi shaiɗanu wanda suka fi ka shaiɗananci, wallahi an yi kangararru wanda suka fi ka kangaranci, an yi masu ma Allah izgili irin wanda suka fi ka. Amma Allah ya nuna ma waɗansu aya sun gani, wasu kuma Allah ya bar su. Inna akadhahu alimun shadid. Lalle kamun Allah mai tsanani ne.
Inna baɗasha rabbika la shadid. Kamun Allah mai tsanani ne. Akwai wanda Allah yake barin su, inna rabbaka labil mirsad. Allah yana madakata, sai sun zo, sai an zo gab Allah subhanahu wataala zai kama su. Saboda haka kada ku ruɗu da wannan magana da yayi. Akwai wanda sun riga shi irin wannan magana. Dan ya tafi ya je an birne Azzaman da shi ya dawo an gan shi lafiya lau, ba shi yake nuna cewa Allah bai ji shi ba ne. Ba shi yake nuna cewa Allah tabaraka wa ta'ala bai ga abin da yayi ba ne. Allah zai iya mai talala in ya ga dama ya bar shi shekaru mai tsawo kamar na dabino. Amma yau matarjifin rajifa tatba'u har radifa. Ran da za a yi busa na farko, busa na biyu za ta biye mata, a ranan Allah zai fayyace gaskiya. Wata ran nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Ranar da zaka ga mutane suna maye, ba wai suna cikin maye ba ne, a azaban Allah ne ke tsanani. A wannan ranan shine zai tabbatar da cewa waye mai gaskiya, wane ne mara gaskiya. Saboda haka muna miƙa saƙo zuwa gare ka. Allah yana da haƙuri in ka taɓa shi, ka sani Allah namu ne, Allah na kowa ne. Amma wallahi Mamman Mamman, tsakanin Allah da manzo Allah akwai soyayya mai ƙarfi. Duk abin da za ka yi, in ka ga dama ka yi ta taɓa Allah, Allah zai ta ƙyale ka. Amma fa in ka shigo ka wuce red line ɗin nan kake shiga, bakin ka ya san irin abin da zai rinka faɗa akan Annabi Muhammad. Wallahi al'azim, wallahi al'azim, wallahi al'azim, Annabi Muhammad wani irin iyaka ne da mu gabaki ɗaya musulman Najeriya za mu iya ba da rayukanmu saboda shi. Ya ka iya bakinka Mamman Mamman akan Annabi Muhammadu ba, wallahi ka iya. Za ka iya taɓa Allah a bakka da Allah, amma ba ka iya taɓa Annabi Muhammadu a bakka da Allah. Wallahi tallahi sai ka wannan abin da kake yi ba alkhairi ba ba ne, ba kuma hanya bace ta neman zaman lafiya. Muna buƙatar zaman lafiya a Najeriya. Allah ya ce lakum dinukum waliya dini, ku riƙe addinin kuma mu riƙe namu. Kai addinin ka, ko a bar shi a addinin shi. Kutsawa cikin addinin mutane da izgili da cin mutunci bai inganta ba. Kada kai hukunci wa waɗanda suke bin son zuciyarsu domin cin mutuncin al'umma. Misali, idan waɗansu sun zo su yi maganganu akan ainihin Azzaman Azzaman, sai ka duba ai ba su wa'annan wanda suka yi maganganun su waye a addinin musulunci, su waye a cikin malamai. Amma in ka tashi kai sai suka zo ka yi mai gabaki ɗaya, wanda yadda kake da taurin kai da zafin kai fa, kar ka manta ba kai ɗan ƙauye ne ma fa. Mu ko ƴan birni ne. Ka ganni nan, ni cikakken ɗan birni ne. A Kaduna aka haife ni, a Kaduna ma a tudun wada, a tudun wadan ma a hannun gwamnati, domin a babban asibitin Kaduna, asibitin Dutse, a nan aka haife mu, a nan aka haife ni. Duk wani irin zafin kai da kake tunani, wallahi mun fi ka. A Najeriya ba unguwar da ta kai tudun wada zafin kai, amma ana yayyafa mu abin ruwa ne domin son zaman lafiya. Da saboda haka muna kira zuwa gare ka kai Mamman Mamman, wallahi tallahi ka shiga taitayinka. Eh, in ka taɓa Allah ka ci bulus, to ba za ka taɓa manzon Allah ka ci bulus ba. Ka san ka iya bakinka, ka iya bakinka. Muna ƙara gaya maka akan manzon Allah wannan, tunda Allah kai ma izgili tsakaninka shine. Amma ka rinka sako manzon Allah a ciki, to wallahi ka rinka control ɗin bakinka. In ba haka ba za ka tsallake wani red light ɗin da wallahi al'azima ba za mu iya, ba za mu yadda ba. Ba za mu yadda ba. Shine abin da muke so mu sanar da kai. Da saboda haka irin waɗannan maganganu yana tabbatar da cewa lallai bai kamata ka zama a ce yau kai ne malami a cikin addinin Kiristanci ba. Irin waɗannan maganganu dai da kake gaya ma Allah, in kai baka yarda da Allah na musulunci ba, ai akwai waɗanda Kiristoci ne sun yarda Allah mu ɗaya da su, suna nan da yawa. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. In ka tambaye su waye ya halicci sammai da ƙasa, za su gaya maka Allah Annabi Isa ne ya halicci sammai da ƙasa. To in kai baka yarda ba, ai akwai Kiristocin da yanzu wannan maganar taka ma bakanta musu rai za ta yi. Saboda in kai baka yarda akwai Allah ba, ba mamaki dama akwai ga sunan wanda sun mutu akan aƙidan nan da yawa. Ga wani ɗan jahannama ma da yake cewa babu Allah. Saboda haka muna kira zuwa gare ka kuma da nasiha, muna nasiha zuwa gare ka ya kai Mamman Mamman, lallai a daina ma Allah izgini. Allah ba abun wasa ba ne. Ka duba dai kwanan nan irin wutar daji da ya turo ta garin America, sai da ta lashe America, an yi an yi a kashe. Ka san ko Allah, ka san ko Allah, babu Allah da ya isa wannan in ba Allah mu ba. Ka duba irin wutar dajin da ya turo kwanan nan ta mutsitsike ainihin Isra'ila, ba yadda aka yi a kashe wannan wutar, amma ta ƙi mutuwa. To wallahi al'azim Allah na da iko. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan dukkan komai. Saboda muna nasiha zuwa gare ka. Abin da kake yi ba alkhairi ba ne, irin kalamanka ba kalamai ba ne da suke ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya. Duk abin da zaka yi ka faɗi alkhairi. In ba za ka faɗi alkhairi ba ka yi shiru. In ma wani mutum ya yi maka wani abu wanda ba daidai ba, kai mama mama a addinin ku babu haƙuri ne. A kaddara an maka abin da bai dace ba, a addinin ku bai koyar da ku ka yi haƙuri ba ne, dole sai ka yi ramuwa ne. Mu a addinin mu Allah ya ba mu option guda biyu. Wa in aqabtum, sai fa aqibu.
Bimisli ma uqibtum bihi. Sai ya ce wala in sabartum lahu khairul lisabirin. Yace in an muku uquba ku rama kwatankwacin yadda aka yi muku, kar ku wuce gona da iri. Amma in kun yi haƙuri shine fa alkhairi ga masu haƙuri. Na tabbata da Allah duk abin da aka faɗa maka wallahi bai kai manya-manyan maganganun da ka faɗa yanzu da bakinka ba. Wannan magana ta yi girma. Kaburat kalimatan kai kaburat kalimatan takhruju min afwahihim iya yaquluna illa kaziba. Wannan magana da take fitowa daga bakinka, izgini da kake ma Allah yayi girma, yayi girma. To lalle muna kira zuwa gare ka tuba, ka janye waɗannan kalamai naka in kana neman zaman lafiya. Kuma wallahi al'azim, Mamman kai kanka ka san akwai Allah. Kai kanka ka san Annabi Isa ba shi halicce kanshi ba. Kai kanka ka san Annabi Isa bawan Allah ne. Ya ce indeed I am the servant of God. No, I'm not a god. Yace ni bawan Allah ne, ni ba Allah ba ne. Ni Abdullahi ataniyal kitaba waja'alani nabi'a. Allah annabi ya sa ni na zama, ni ba dan Allah ba ne. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu. Allah ya sanya ni mai albarka duk inda na kasance. Wa usani bi salati, addinin da Annabi Isa ya ma addinin sallah ne. Waz zakati, da zakka, ma dimtu hayya, matakar ina raye. Wa barran bi walidati, Allah ya sanya ni mai biyayya ga mahaifiyata. Wa lam yaj'alni jabbaran, bai sanya ni mai girman kai ba, shaqiyan, matsiyacin duniya da lahira. An fahimta ko? Wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran, wassalamu alayya. Amincin Allah ya tabbata a gare ni yawma wulidtu, ran da aka haife ni. Wa yawma amutu, da ranar da zan mutu. Annabi Isa ya tabbatar da cewa zai mutu. Wa yawma ub'asu hayya, da ranar da za a tashe ni ina raye. Saboda haka Mamman wannan nasiha ne nake maka ba. Ka san bakin mai ɓarota, ni ba raddi nake maka ba, nasiha nake maka. Eh, da zan maka amfani da irin kalmomin da kai amfani da shi, to da abin ba zai daɗe ba. Amma ka ba mu abin da ke cikin gidanku ne, shine yanzu muke baka abin da ke cikin gidanmu. Allah ya sa ka ji wannan sako, Allah ya sa kuma ka kiyaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan takaitaccen sako ne zuwa ga ainihin wani soja da ake kiran shi Malam Adam daga Ashaka. Malam Adam, lallai Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗa alkhairi ko ya shiru. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fa yasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Wanda yake bautan gumaka ma kada ka zage shi, sai ya zo ya zagi Allah ba tare da shi ya sani ba. Haƙiƙanin gaskiya ka yi amfani da wasu lafuzza a kan shugabanninmu, 'yan uwan musulmai na Najeriya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana zagin shugaba. Annabi ya ce wa nistumira alaikum abdun habashi alaikum bisam'i wa da'a, ku yi ji kuma ku yi biyayya ko da an ɗaura muku bawa ainihin daga Habasha ne, ku mai biyayya. To idan shugaba ya yi kuskure ba laifi ba ne ka yi mai wa'azi da nasiha. A'a, ya inganta addinin musulunci, hadisin da Tamim bin Aus Dari ya rawaito, addinu an-nasiha qulna liman qala lillahi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Zaka iya ma gama garin shugabanni, zaka iya ma ƙananan mutane nasiha, sannan zaka iya ma ainihin manya-manyan shugabanni nasiha. Amma hanyar da ka fito, Malam Adam Ashaka, a matsayinka na ɗaya daga cikin wanda suke kula da tsaro a Najeriya, bai kamata a ji irin waɗannan maganganun daga bakinka ba. Yan uwa, bari sanya muku abin da ya faɗa ku ji, in ya so daga nan sai mu zo mu yi mai nasiha a matsayin shi na almajiri.
Ta propaganda wannan matsiyacin ministan tsaro Matawalle kawai da wannan mahaukacin ana ce mishi Badaru su sa kaki, wai za mu je mu yaƙi yan Boko Haram waye wa ya faɗi maganar ya fi sau 100 nawa. Shi za mu yan Najeriya masu ne da maganar su, duk abin da za su faɗa an san ƙarya suke. A wani lokacin da Matawalle ya sa wani kaki ya zo da mutane kuri wai za su je ba za su bar Zamfara ba sai sun kama Turjewa. Ko kwana 3 ba su suka bar Zamfara suka dawo Abuja, ya zo Abuja banda zina da in mata ba su da aiki. Na rantse da Allah ya kun yi mummunan ƙarshe. Mutane wajen 50 na ce muku wai an ɗauka an shiga da jeji yadda ƙasar babu gwamnati a wannan ƙasar. Me amfanin ku? Ba za ku iya kare rayukan jama'a ba.
To alhamdulillahi, ba shakka maganar da kake yi ya kai Malam Adam Ashaka magana ce mai muhimmanci kan abin da ya shafi rayuka na al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la iraqatu dami imri'in muslimin ahwanu inda Allahi min zawali dunya wa ma fiha. Da zubar da jinin musulmi ƙwara ɗaya gara duniya da abin da ke cikin duniya ya gushe. Amma uslubin da ka ɗauko da cin mutunci da zagi, wannan ba koyarwa addini ba ne. Kana fa da'awar kai almajiri ne, kana da'awar kai almajiri ne, kuma mabiyin Alƙur'ani kuma masanin Alƙur'ani kamar yadda kake ƙoƙarin yin wa'azi da Alƙur'ani.
To uslubin da kai wa'azi da uslubin da kake magana da shi yanzu ya saba ma koyarwa Alƙur'ani, sannan ya saba ma koyarwa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah yana gaya mana wala tasubbul ladzina yad'una min dunillahi fa yasubbullaha adwan bighairi ilm. Allah ya ce masu bautan gumaka ma kada ka zage su, in ka zage su su kuma za su zagi Allah ba tare da sun sani ba. Balantana kuma shugabanka, balantana kuma shugabanninka, balantana kuma jagororinka, balantana kuma ainihin ƴan uwanka musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufr. Zagin musulmi fasikanci ne kuma faɗa da shi kafirci ne. Yanzu irin maganganun da ka zo kana yi, kana zage-zage, kana faɗan mummunan maganganu a kansu. Na farko ka saɓa ma koyarwar Alƙur'ani. Me yasa nace ka saɓa ma koyarwar Alƙur'ani? Saboda ka ambace su da mazinata. Mazinata fa, wannan fa shaida ka sani ba a Ƙur'ani a cikin suratul Nur Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana wallazina yarmuna al-musanati summa lam ya'tu bi arba'ati shuhada. Allah ya ce fajliduhum samanina jalda. Sai Allah ya ce wala taqabbalu lahum shahadatan abadan. Sai ya ce wa ulaika humul fasiquna. Allah ya ce wallazina yarmuna al-musanati, wanda suke jefan katangaggun mata da zina, sai sun yi zina, ko kuma ka dubi wani ɗan uwanka ka ce yayi zina. Allah ya ce summa lam yatu bi arba'ati shuhada, sannan wanda ya faɗa cewa wane yayi zina matuƙar bai kawo shaidu guda huɗu ba. Allah ce fajliduhum, ku zane su 80 jaldatan, a musu bulala 80, in ji Allah. Allah ce wala taqabbalu lahum shahadatan abadan, matuƙar baka kawo shaida na mutum huɗu ba, in ka ce kana ƙara ansan shaida ka har abada. Allah ce wa ulaika humul fasiquna, kuma masu shaidan zina ba tare da sun gani ba, Allah ce su fasikai ne. To kaga yanzu Malam Adam Ashaka, a cikin waɗannan kalamai da ka ɗauka ka ɗora mai ƴan uwanmu, na farko shine ministan tsaro babba, shine Alhaji Badaru, tsohon gwamnati. Kamar yadda kai kanka a matsayinka na soja kana da masu gidan da ba a zuwa a gansu kai tsaye, wajibi ne dole sai sun ba da appointment ga dukkan wanda zai zo ya ainihin gansu. To shawarar da nake baka da nasiha da nake baka, ji tsoron Allah kai Malam Adam Ashaka, ka tsaya inda Allah ya aje ka. Allah ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah ce duk abin da baka da ilimi kar ka tsaya kai magana a kansa. Kar ka tsaya kai magana a kansa. Yanzu waɗannan bayin Allah kar ka manta ba suna da ƴaƴa, ka ce musu mazinata. Mazinata fa, sannan ka zage su. Ka zage su fa. Shi da zina fa tana da girma, sannan ka ce musu matsiyata, ka zage su, sun girme ka, sun fi ka daraja a Najeriya, sun fi ka ɗaukaka a Najeriya, sun fi ka hidimta wa musulunci a Najeriya. Aikin da suka musulunci wallahi baka yi ba. Yanzu mu tambaye ka kai yanzu masallaci nawa ka gina wanda ake sallah a ciki? Bayan masallaci makaranta nawa ka gina? Mutane nawa kake taimako a rana? Amma ka zo kana cin mutuncinsu, alhali yadda suke da ƴaƴa, suke da jikoki, suke da sirakai, ka zo kana surfafa musu irin waɗannan zagi. Ni in ban a Najeriya ba mu ga inda ake kafa shugaba a surfafa mai zagi kuma a zauna lafiya ba. Saboda haka wallahi muna jan hankali zuwa gare ka da kai Malam Adam Ashaka, ka ji tsoron Allah. Eh, zagin musulmi fasikanci ne. In an zage ka ma annabi cewa ya kai haƙuri a matsayinka na malami, amma ba kai ka ji kana zagin shugabanni ba. Eh, wa nimar umshata maka wa ayyaraka bi amrin laysa fika fala tu'ayyirhu bi amrin huwa fihi wa da'u yakunu wa baluhu alayhi wa ajruhu laka. Annabi ya ce wala tasubbanna ahadan. Idan mutum ya zage ka ya aibata ka da wani al'amari da baka yi, to kai kada ka aibata shi, ka bar shi. In ji manzo Allah, ya kunu balu alayhi, bala'in shi zai kasance a gare shi, wa ajruhu laka, za a kwaso ladan shi kuma a ɗora maka. Annabi ya ce wala tasubbanna ahadan, kar ka zage kowa. To mu muna baka shawara Malam Adam Ashaka, idan harkan almajirancin nan, harkan tadris, harkan koyarwa yana baka sha'awa, to ka cire kakinka kawai ka zo ka zama almajiri, ka ci gaba da karatu. In ka ci gaba da karatu a wajen malamai sai ka ci gaba da harkan da'awa. Amma ka kafa bidiyo ka ci mutuncin malamai ba su tsira ba a wurinka, sannan kuma shugabanni ba su tsira ba a wurinka. Gaskiya ina ganin wannan abin da kake baka kyautawa. Yanzu ba akwai sojan fa da bai kai ka ba, wato Najeriya ko in kana da shugabanni da suka ɗore maka gindi, su za su saka ta abin da ka ga dama. Abin da Adam Ashaka ne yake a ƙa'ida ma ya kamata a ce tuntuni tuntuni sojoji sun dakatar da shi da aiki, saboda yana tsallakewa daga aikin shi ya tafi wani aikin. Yana da ɗaurin gindi ina ganin a Najeriya ne yanda aka yi. In ba haka ba ta yaya za ka kana aikin soja kuma ka shigo mai kula da wanda ya iya kwance bindiga, ya iya ɗaura bindiga, ya iya harba bindiga, kuma ya shigo harkar Alƙur'ani, kuma ya shigo harkar hadisi. Gaskiya Najeriya ana ma ilimi wulaƙanci, wallahi ana cin mutuncin ilimi. Saboda ka shawara muke baka, in kana kwaɗayi kana sha'awar wannan harka na da'awa, To ka cire wannan ainihin kaki naka, ka yi ritaya, ka aje shi, sai ka zo ka shiga harkar da'awa, ka koma ka ƙara karatu. Sannan kuma za ka yi da'awan, ka rinƙa yin ta bil hikma, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Saboda haka wannan takaitaccen nasiha ne muke maka. Bai inganta ba a gare ka, Malam Adam Ashaka, abin da kake yi. Muna yi maka ne da tattausan murya saboda kana da alaƙa da Alƙur'ani, kana da wata 'yar alaƙa kaɗan da Alƙur'ani. To karatun Alƙur'ani da kake shi yasa muke ganin to bai kamata mu ƙyale ka kana yin abubuwan da ya kamata a yi maka nasiha ba. Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyiru bi yadihi. Duk wanda ya ga ana aikata mummuna bai canza shi da hannunsa. Fa in lam yastati fa bi lisani, in ba zai iya ba da halcinsa. Fa in lam yastati fa bi qalbi, in ba zai iya ba da zuciyarsa. Sai ce wa zalika adabul iman, wannan shine raunin imani. Saboda haka muna kira gare ka, Malam Adam Ashaka, wannan usulubi a canza shi kuma a rinƙa girmama shugabanni. In sun yi kuskure ba laifi a yi musu nasiha, a yi musu gyara. Babu wani musulmi mumini da zai ce yana jin daɗin zubar da jini da ake a Najeriya. To amma in sun yi, a yi musu nasiha cikin kyakkyawan lafazi, yadda addini, yadda Ƙur'ani ya koyar, yadda hadisan manzon Allah suka koyar. Amma cin mutunci wa shugabanni wannan ba abin alheri ba ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.